Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, wannan makaranta mai albarka, Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki, Allah ya mana rahama gaba ɗaya. Abin da muke na kuskure kafin mutuwar mu, Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon denawa. Wannan abun komai daɗinsa da muke ji, Ubangiji Allah ya hane mu da yinsa. Sannan kuma wannan matsaloli na rashin ruwa da kuma matsaloli da suke damun al'umma na aljihu, ya Ubangiji ka kawo mana agaji, Allah ka taimake mu. To akwai abubuwa da yawa, mutane ku dawo hankalinku waɗanda Allah yake magana a kansu. Na farko dai kan akwai bayanin sunaye, ga sunan waɗanda muka fitar da su. Wannan roƙon Allah ana yin shi ne akan ya Allah ka rufa min asiri, ana yi da wannan niyya ɗin ne. Kuma sunayen da muka ɗauka muka fitas, akwai Nura, akwai Nuratu, akwai Rafi'a, akwai Nafi'u, akwai Nasihu, akwai Nasiha, akwai Walida. To ga sunan ɗaya daga ciki duk wanda ka ɗauka kai, amma ana karanta sunan Allah ne ya Ɗahiru. Mun bi ta wata hanya wacce ita ma tana kawo gaggawan samun ijaba. Mun ɗauki haruffa masu sauƙin nauyi kuma mun fiffitar da yadda ya dace. To adadin sunan 261, sannan kuma adadin da aka roƙon Allah da ya fita, sunan Allah da ya fita ya Ɗahiru. Gashi nan ana karanta shi 1590 da niyan ya Allah ka sassauta mun, ko kuma Allah ka kawo mun sauƙi a cikin rayuwa, yadda kai niyan ka yi ta da ingantacciyar niyya mai kyau. Kar ka sa shiriri ta wajen sa niyya in za ka yi wannan. Ana yin shi tsawon kwana 5 safe da yamma, amma duk sanda za a yi ana so a yi alwala kuma a sa wannan niyyar ɗin. Sannan ka san mu mutanenmu suna da gaggawa, shi kuma dukkanin abin da ka san kana roƙon Allah da shi, imanin ka ya riga abin zuwa gun Allah. Domin da Allah ma ya tambayi mutane, da Allah ya tayi saukar da nasi na Alƙur'ani, zuciya ya take, muna ganin ta, amma komai daga cikinta yake fitowa. Sannan tsatsan zuciya yana sa a dinga aikata fasadi da manya-manyan ayyuka irin waɗanda Allah baya so. To ai ita ma zuciyan Allah ba mu labari cikin nassi na Alƙur'ani cewa ana wanke ta in ta da ta dawo fil, babu datti ko sofa ne a jiki. Shine Allah ya saukar da wannan aya, allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ai dama da zuciya da ambaton Allah ne zuciya take samun natsuwa. To aljani ma duk gaddamarsa aka karanta sunan Allah firgita yake bar wurin. To saboda haka wannan aya wa wannan sunan Allah da muka fitar da shi dangane da abin da ya shafi wannan zuciya ta kira Allah, kiran Allah, sunan Allah, a karanta shi babban abu ne kuma zikiri ne, musamman cikin asma'ullahil husna. Sannan kuma karanta Alƙur'ani zikiri ne, don majority duka sunayen Allah daga cikin Alƙur'anin kowanne in ka san yanayi na karatun harji ma za ka iya gano daga inda aka ɗauko shi, dan da shauran wasu ma wanda ba a samu saka su a nan ba. To malaman dai mai bi sun mana ƙoƙari ne, sun fiffitar da waɗanda suka ga cewan shi ne suka ga ya dace su ɗora su akan wannan lissahi da suka yi. To Allah ka biya mana buƙata, Allah ka sa mu dace, Allah ka sassauta wa jama'anmu, Allah bayi na cikin ƙunci, Allah ka dube mu da idon rahama, wanda ba su iya cin abinci, wanda ba su da yanda za su yi wannan sallah ta tunkaro, Allah ka ba su. Allah ka sa ƙarshen rayuwar mai kyau. Sai kuma kun ji ma karatun mu na gaba insha Allah.